Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To ‘yan uwa mata, ya aka ji da kula da yara, tura su makaranta, zaga makaranta, a ji yaro ya je ko bai je ba, ya karatunsa ike, da kuma rage rigingimu da malamai. Saboda an ce daga iyaye dama sai malamai, su ne wato waɗanda suke jigo a rayuwar yara. To muna fata za mu ƙulla wato wani, ya zan ce masa ne, da za mu ringa mutunta juna tsakanin malamai da iyaye. To ya muna magana ne akan dama ɗan lallashin nan da aka fara yi wa maza don ganin cewar ɗawainiyar da suke yi a gidajensu ba wai wahalar banza suke yi ba. To ana ɗan lallashin su domin fa su gane kuma su fahimci haka. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, ga dai abin da za mu yi dama mai gaba ɗaya na yi. Ci gaba za mu yi da lallasan nan dai taku.
Haihuwa da hanji? An ce wai haihuwa da hanji ko?
Lalle kam.
Mai gaba ɗaya.
Mai gaba ɗaya.
To kin yadda ne magana akan maganan makaranta da kika yi?
A'a to Iman, ai in dai daman zan faɗa abu to sai ka ɗora naka.
Minti ɗaya zan tofa?
Eh.
Minti ɗaya shine wato akwai wata gaɓa da nakan so mu tattauna a tun a tsohon shirinmu na ilimi tushen rayuwa.
Tushen rayuwa.
Yawanci ana, kin gane, ɗan tayani ɗan riƙe min nan, wai sai a bar shi kamar shi ne mai haƙƙin riƙewa.
Mai haƙe sai ya riƙe ma gaba ɗaya.
Iyaye, muna kira gare ku, muna tuna muku cewar makaranta da ka gani da malami da gwamnati da komai, duk wanda ya je yaƙi sarki ya taya. Haƙƙi na ilmantar da yara yana kan iyaye. Wani ya ce zai baka ilimi kyauta, ka sa ran za a baka ilimi kyauta. Wani malami ka sa ran ya maka 100%, wata makaranta ka sa ran wai sai ta maye gurbinka, wallahi mafarki kake. Kuma kai ma ɗin da gangan kake. Tunda idan yaran nan suka ce za su yi wa makarantar ko gwamnati irin biyayyar da kai ya kamata su yi maka, ba za ka ji daɗi ba, ba za ka yadda ba. Za ka yi da'awar 'ya'yanka ne. To me yasa gurin ɗaukan nauyi muke ganin wai kamar makaranta wai abokiyar cinikayyar mu ce, ko gwamnati abokiyar mu mata wayo ne? Ya za mu sami ilimin yaranmu a kyauta? Ya za mu samu mai araha? Ya za mu samu kaza? Kuma muna cewa wai talaka musamman wai an danne su. Ga masu kuɗi nan yaki halal yaki haram, wani zai tura ɗansa waje, wani ya tura shi kaza, wani ya biya shi private university, duka dan ya gina yaronsa ya zama mutum da zai ci ribar rayuwarsa. Kai kuma ɗan damar da Allah ya baka wanda ƙanƙanin abu ake so kai, menene ƙanƙani Anty Lami? Ba mu raina shi ba. Wani lokacin fa yaro ɗaya har ya ci tam ya cinye, Anty Lami, magana ta 10,000 ake ko 15,000. In ta gwamnati ce magana ake ta 3,000 fa.
In yi yawa ba.
Ba ma biyan dubu ukun za ka yi ba.
Kai dubu ukun ma in ya kai.
Littafi za ka sai man na rubutu da yadi ko fulin kala biyar, yadi uku ko huɗu. Tsakani da Allah, iyaye mu dinga ganin wannan abun wai a matsayin nauyi, kuma muna sa ran wa'annan 'ya'yan su ji kanmu in mun tsufa, in mun mutu kuma su yi mana addu'a. Saboda haka yadda Hajiya ta faɗa, ƙulla alaƙa tsakaninka da malamin 'ya'yanka da makarantar 'ya'yanka wallahi kamar ƙulla alaƙa ne da yaronka na kanti. Ba na jin akwai wanda zai zuba miliyan 10 a kantinsa, Anty Lami, ya tafi ya shekara bai je kantin nan ba bayan ita kaɗai yake da ita. Iya miliyan 10 ɗin kenan ya zuba ta a kanti kuma ya bawa wani ya ce luran min da ita, ya shekara bai je ba.
Sosai.
To haka 'ya'ya sun fi wannan kuɗin daraja.
Ƙwarai.
Duk inda ka kai ɗanka, abu uku ɗin nan ka yawaita yi. Na ɗaya, ka dinga zuwa ziyarar bazata, ka je ka shiga makarantar nan, ka ga malaman, ku gaisa kawai, kakkace komai. Ka gani yadda wannan zai taimaka musu gurin su rage, su ƙara ƙaimi da gurin kuma su dinga kiyaye yin wani abubuwan da ba na daidai ba. Wani malami, tsohon malami da ya je makarantar 'ya'yansa irin ta manya ce ta masu kuɗi, wai daga gate aka ba shi fom ya cike, sannan a kai wa principal in ya yadda ya shigo. Da ya tashi ya cike a ƙasa, da ya zo gurin dalilin zuwa sai ya ce na zo in cire 'ya'yana.
Kawai wannan ƙa'ida.
Aka kawai principal, sai ga principal a gate. Lafiya? Ya ce duk inda za ka ba da kiwo a hana ka ganin kiwon sai an yi wannan protocol an shishshirya.
Gaskiya.
Ya ce ba gurin ba da kiwo ba ne. Ashe iyaye mu sani dama ta ka je makarantar 'ya'yanka ba wai alfarma kai wa makarantar ba, kai ne ka samu wata dama na ka ga wanda ka ba kiwo ya yake. Mu dinga zuwa. Sannan abu na biyu, duk haƙoƙi da ya kama na makaranta da na karatu mu iya yadda za mu sauke su. Lallai akwai tsoro a cikin haram. Mutane ko suna ɗaukan haram wai in ɓarawo ya yi sata ne, idan ɗan fashi ya yi fashi ne, idan macuci ya yi cuta ne.
Ka ɗau kayan da ba naka ba ba.
Shi haram tana shiga cikin komai. Bari na buga misali domin mu fahimta. Ana zaune jikokin Sayyidina Rasulullahi, sai aka zo da dabino. Ɗaya daga ciki Hassan ko Usaini ya sa shi a baki. Har ya kusa haɗewa ma'aiki ya ji an ce ai dabinon nan na sadaka ne. Ya ce haram ne a gurinmu mu ci sadaka, ya zura hannu ya ƙwaƙulo dabinon ya fito da shi. Kuma yadda ma'aiki ya faɗa a hadisinsa ko ya ce mutum yana tafiya ya wahala ya buɗi-buɗi yana addu'a baya roƙon kowa sai Allah, ya ɗaga hannunsa sama yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, duk ya cika sharuɗan Allah ya amsa addu'arsa. Amma annabi ya ce ta ya za a amsa mar bayan an ci da shi da haram, an tufatar da shi da haram, ya tufata da haram, ya yi guziri da haram.
To.
Lallai haram yana da tasiri. Haram kuma shine duka haƙƙin da ba naka ba. Saboda haka iyaye ku yi ƙoƙarin sauke haƙƙoƙi na dukkan makarantun da kuke mu'amala da su. Wallahi ko ta gwamnati ce aka rubuta ku ba da ₦10, ku je ku ba da 10 nan. Na uku, ku ɗauke shi da muhimmanci karatun nan kai ya zama shine na biyu. Da yawan gidaje inda ma suke ba makaranta muhimmanci ita ce ta biyu. Abinci ne da sutura na farko, sannan sai makaranta.
Makaranta.
A'a, in kana so ka gina yau ɗin yaro ta inganta da gobensa, to ka gina shi wallahi a ilmance. Mu sani cewar yadda muke ɗaukan harkar makarantar yaranmu, haka yaran suke ɗaukan ta, haka kuma rayuwa take ɗaukan yara. Yadda Anty Lami ka mai da makarantar ba dai na biya su kuɗi shi ke ba dai, wallahi haka shi ma yaron zai ɗauka. Kuma wannan ne zai tasiri a tarbiyyarsa. Idan ya tashi zai ga in dai na biya kuɗi shi kenan na isa komai. Haka zai tashi in ta gwamnati ce ka ce sai ta yi ta karatu kyauta, sai ka yi kaza, wallahi in ya taso ɗanka da sallah da azumi da ibada da komai duk inda kyauta yake shi zai bi. Ya zama mara manufa a rayuwarsa. Amma in ka nuna masa Allah ne ya ɗoran wannan abun kuma zan yi kayana. Duk wanda ya je yaƙi sarki ya taya.
Ya taya.
Na ƙarshe da za mu ƙarƙare, mu yawaita yi wa yaran mu addu'o'i akan komai, kuma mu saba musu da yin addu'o'i. Addu'a fita gida, addu'a shiga gida, addu'a samun nasara a karatun. Ka tilasta mai yayi karatun jarabawa, ware minti 5 ku yi addu'a tare da shi. Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya sa ya zama muku alheri. Yawaita sa musu azkar, zikirin la tazalu lisanuka rataban an zikirillah. Kakka bari harshen 'ya'yanka ya bushe daga barin ambatan Allah. Wannan karatun da muke gani, kai karatun ma na boko kawai dai yi ake, wallahi haka naka zai tashi, kai ne dai kawai ɗin za ka yi. Ana inda zanna abdi biyu ana ma'u idza da'ani.
Lalle ka.
Lallai Allah yana nan a yadda muka zace shi. Kuma muna yana amsa mana idan mun kiraye shi. To mu kira Allah, mu nuna yara muhimmancin duk abin da suke yi, komai ƙanƙantarsa. Idan wasa ɗanka zai yi, ka tsaya ka tsara mishi yayi wasa na sosai ya fahimci wasu abubuwan na rayuwa. In ya wuce shekarun wasa, duk abin da zai kamai da shi serious somebody. Musamman mata, a daina munna wai yara sun tafi gida mun huta. Wallahi akwai matar da na goyi ta sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai a status fa.
Za mu yi bacci.
Wai sai ta wai an yi hutun makaranta, 'ya'yanta sun dawo gida.
Me ya faru?
To mu daina ɗaukan yara responsibility, ke ma in kika tsufa haka za su ɗauke ki. Wallahi amma dai wannan makarantun wallahi taya mu suke. Kuma mu gane awa nawa ake a makarantar ne Anty Lami. In an shiga ma inda suke fara
In banda yanzu ma da aka mayar da shi da safe har Islamiyya sai 5 da wani abu yaron ka zai koma gida.
har Islamiyya. To. To ma idan ma har Islamiyya ne Anty Lami, in an shiga 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. Awa 9.
Awa 9.
A awa 24 shaura nawa? Shaura 15.
Ƙwarai.
A ina zai 15?
Gida.
To, saboda haka gida ku gane har yanzu dai aikinku ne, wancan 'yan taya ne.
To, mu koma kan maza, maza fa muna nan dai ana ta baku haƙuri.
Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana. Maza mun dawo. Abin da wai Hajiya ta baku cin hanci wai tana cewa wai lallashi ko haƙuri.
Ko lallashi ne? Ban sani ba. Eh, eh.
Zancen gaskiya amma shigen abin da muka yi wa mata muke son a yi wa maza.
Mun fara mata da yawa mun gaya musu cewar wannan abubuwa duk da suke yi na gidan iyalinsu, na gidan aure, ake ba su hoto akan cewar wai wahala ce, tashin hankali ne, danne haƙƙi ne, rashin kaza ne. Mun fito musu da shi ƙarya ne. Alfarma ce da arziki da dama Allah yake ba waɗanda ya so. Da yawa daga cikin mata ba su samu alfarmar auren ba. Da yawa daga cikin mata wasu ba su samu alfarmar haihuwar 'ya'yan ba. Da yawa daga cikin mata wasu sun yi auren ba a rubuta musu zama ba. Da yawa daga cikin mata wasu sun yi auren zaman ya wuce yadda naki yake ciki. Saboda haka duk inda ka tsinci kanka, ka kalli ni'imomin da suke idonka, sai ka zauna lafiya. Kuma mun gaya mata, ke da aka ce a samu nutsuwa a gunki, in kika rikice yaushe za a samu nutsuwa?
Gaskiya.
Kuma idan kika buɗe wa idonki ƙofar ya gano kuskure da aibi a rayuwar mijinki, na ɗaya za ki fara raina shi, umarninsa zai dinga yi miki rashin kwarjini. Idan umarninsa ya daina miki kwarjini, abin da zai faru na biyu shine za ki fara ƙin bin umarnin, za ki fara ƙin girmama shi. Abin da zai faru na uku shine shi ma zai fara ƙoƙarin ramawa. Zai ɗebo dabarun da zai ga da su ne za a bi umarnin nasa. Na biyar ko na huɗu, zaman naku zai zama kai da gindi, zai zama yanzu kuma zaman adawa ake. Za ku kori abu guda uku da Allah ya saka a tsakiyar ma'aurata wanda shi yake zaunar da shi lafiya: tranquility, love and compassionate. Mercy kenan ko? Shine aka ce mawadda, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. To idan kuka cire tausayi da jin ƙai da girma mutunta juna a mu'amalarki da 'ya'yan mijinki, to ba a nan abin zai tsaya ba, za ta tafi kan 'ya'yanku. Za su koyi wannan alal aƙalla, ko kuma ya zama musu traumatize, zama traumatized, ya zama suna da fargaba cike a zuciyarsu, ya zama ba sa iya yin rayuwa cikakkiya. Amma ke duka da wani abu, Anty Lami, wato shari'ar mu ta musulunci ko bata taɓa tsara wani tsari da za a ce wai shugaba wanda in aka ce mutum wanda aka ce biyayya, wai kuma a ce da ra'ayinsa za a yi tafiyar da gurin da aka ce biyayya a gun ba. Kamar makaranta a ce ra'ayin ɗalibai za a bi. Kin gane, a haukan duniya a gu ɗaya ne ta taɓa wannan, shine a gurin mulkin demokuraɗiyya. Shi yasa yake ta ba mutane matsala. Aka ce wai mutane ne za su faɗi ya za a tafiyar musu da mulkin su. Shi ko doka hankali bai taɓa haka ba. Shi ya saka duk inda ka je matsala tsakanin shugaba na gaba da mabiyinsa ko, Anty Lami, kafin ka saurari komai ko da yaron kanti da mai kanti, kan ka saurari ƙarar, ka ba wa yaron kanti laifi 10 bisa 100, laifi a 50 bisa 100. Ragowar 50 ɗin shine kuma za ka saurari ƙara a ciki. Saboda duk sheɗanar mutum da duk fitinarsa, idan mabiyi ya gane meye manufa da dabarar shari'a na biyayya, wallahi ya gama da matsalan nan, ya gama da matsalan nan, Anty Lami, 70 bisa 100. Duk fitinan miji da duk son rashin zaman lafiyarsa ko, wallahi mace in dai ta fuskanci me ake nufi da biyayya, to ta ci gari 60 bisa 100. Akwai wacce za ta ce ta yi biyayya, ta yi biyayya, daga ƙarshe dai har auren ya rasu. Wallahi kin bar shi da tabo, kuma za ki ta kashe man aure. Zai auro 10 ya ga sun kasa rabin abin da kike yi. Ke kuma kin gudu da me? Zahaba biddusu, zahaba zahaba biddusur, kin tafi da lada, kin tafi da ɗaukaka, kin bar shi banza. Zahaba bil ujur, kin tafi da ladanki gaba ɗaya. Saboda haka mata dole ku gane kuna da role ɗin da za ku ɓerar da kanku alal aƙalla daga matsananciyar damuwa. Saboda Anty Lami, mutum yana iya shiga damuwa, amma yadda ya ga damuwar ko sai tafi damunsa akan wanda bai ga damuwar a haka ba. Duk mugun halin mutum, Anty Lami, idan ya haɗu da gogagge ko, wallahi zai zauna da shi, zai bar shi da mugun halinsa, sai dai kuma ya je ya wani. Amma duk rashin mugun halin mutum da ƙanƙantar matsalarsa ko, idan zuciyarka ta kambama ma wannan matsalar, to wallahi kai ne za ka koma mai matsalar ba shi ba. Shi ya saka kada ki bari mace 'yar uwa mai albarka kina Mijinki yana da matsala, yana da yawan fushi, yana da yawon dare, yana da kula 'yan mata, yana da kaza. Dukkanin abin da kika faɗa laifukansa ne ko? To kada ki bari kuma ke ce mai shan magani a larurar wani.
Lalurar wani.
Shi ne mara lafiyar, amma ke ce mai ɓacin rai da tashin hankali.
Lalle wai wahala.
Daga ƙarshe shi ba zai warke ba tunda baki bashi magani ba.
Magani ba.
Ke da kike da baki da ciwo kika sha magani, ki zo side effect na magani ya lalata miki rayuwa.
Ya shi kenan kuwa.
Sai ki ga mace tana tsiyayewa wai menene, wallahi mijinta ne baya kula ta, mijinta ne baya dawowa gida da wuri, mijinta ne yake shaye-shaye. To me ruwanki kuma? Yayi shaye-shaye a me za ki gani? Wata daga cikin gogaggun mata na da da aka yi, an ce mijinta irin ɗan bariki ne, sinima ɗin nan da waye. Wallahi da ta ga ba zai iya denawa ba, sai ta ɗauke shi a mota in za su tafi ta ce sai sun tafi tare. In ta je ya batta a mota ya fakin ya shiga sinimar, a gama fim ɗin fito mu tafi.
Ta taho mu tafi.
Da ƙarshe kunya ta sa ya daina zuwa ta dole. Amma da kin zo kin shiga, duk da wannan ma ɗin ba essence ba ne, da kin sani ki bar shi.
Da ta mita. Zamana a gida. Tunda dai na san inda ya dosa dama.
Wallahi a'a wata ta ce ai mijinta yana kula mata yana waye, sai ya zo falonta yana chatting. Na ce miki waɗanda yake kulawa 'yan nan garin ne ko 'yan nesa ne? Ta ce wallahi da ma 'yan nan unguwar yake kulawa. Na ce ta fa san yana da aure kenan ke so.
Eh.
Na ce eh. Na ce to ki wace irin sakarai ce?
To.
Ita ta san yana da aure take kula shi. Ita ta zama 'yar gantali, 'yan taltal baɗeɗe.
Shi ne. Ke kuma ga ki a gidan auren.
A haka ya ɗauke ta. Ya ta san kuma ya mutunta ki, ke ya aure ki. Ita ya batta kin ce shekarar su wajen 3 a waje tana yawo. Sai dai ya watsa mata tsakuwa menene 'yan hatsi. Amma tana kula shi a haka. Ke kuma da ya ɗauko ya kawo ki gida ya mutunta har kuna da ɗa har da gado yanzu ya shiga tsakaninku. Kina so don haushin waccan kin san yana da budurwa za ki kashe aurenki. Ita kuma budurwa ta san yana da aure ba ta kashe alaƙarsu ba.
Bisa alaƙarta.
Ɗan kuɗin da take karɓa.
Ita ke ce ma mai tabbas.
Shi na gaya miki.
Kai da ke da kike gidan ke ce mai tabbas.
Yanzu sai a bari to sai ki bari kare ya kashe ragon layya?
Ita waccan ai ƙila waƙala ma take.
Ai idan budurwa ta kula miki mijinki ta san yana da miji. To ke kuma kada ki yadda ki ƙi kula shi don kin san yana da budurwa. Ya daɗe bai ba, yi addu'a Allah ya sa ta ƙare a budurwar.
A budurwar. Lalle kam. Ba dai daman kusa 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 ne ba a so a zo ba.
Ita fa bata zo darajar ki ba. To ita fa bata zo darajar ki ba amma tana razana ki za ki kashe aurenki. Kawai kare ya kashe ragon layya. Da Allah ku dawo hayyacinku, ku waye, ku buɗe zuciyarku. Idan kuka yi haka za ku taimaki mazajenku, za ku taimaki 'ya'yanku. Kafin kuma ku taimaki wannan zuciyarku za ta zauna lafiya. Wanda kike tunanin ya wulaƙanta ki kina da lafiya, to idan kuma ciwo ya kama ki fa, su kansa ɗin nan, hawan jini, shiga da wane ne, Anty Lami me kuma za ta gani?
To, ai ka gani wai. Taɓɗijan.
Saboda haka ala inna fil jasadi muzga. Lallai a jikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ala ku shiru ku ji wacce ce, ita ce alƙalbu, zuciya. To kar ki yadda zuciyarki ta zama rizabuwa na baƙin ciki, rizabuwa na abubuwan damuwa, rizabuwa na matsalolin wani. Wallahi in kika yi haka ba za ta yi tunani mai kyau ba. Za ki ƙare ciwuka su kama ki a banza, ki mutu ya ƙara aure ya shiga sabgarsa, ‘ya'yanki su tagayyara a banza. So gara ki nutsu, ki dawo hayyacinki, ki kalli rayuwarki. Me hurumina me ba hurumina ba. ‘Yan maza, abin da ya sa muka ɗauki wannan topic ɗin yadda muka faro shi wancan satin, mun faɗi dalili. Da yawa yanzu maza suna ɗaukan, akwai wani da ya taɓa min waya Anty Lami, wai malam dan Allah ai ba haƙƙin mutum ba ne jinyan matarsa ko a musulunci. Zai iya kai ta gidansu in bata da lafiya, in ta warke a dawo da ita. Na ce ka ko in kai haka za ka sayo kanka mutunci duk duniya.
Daɗi kan daɗi.
Duniya za ta ce wane akwai mutunci.
Kuma haƙƙin nan dai yanayinsa kamar shigen ɗaya ne. Kenan shi ma in ba shi da lafiya ba za ta jinyarsa ba.
Ba za ta yi jiyarsa
Wataƙila in ma ba ta tafi ta bar shi ba a gidan ta ce sai ya warke ta dawo.
ta kula shi ba.
Yawwa.
To wannan shine, to ki jibi abin da nake so in kai gare shi shine idan maza wannan tunanin da wasu fatoyin da ake ba su zai fara tasiri a ransu. So kin ga sun kasa gane meye manufar rayuwarsu ma. Yanzu kawai ka zauna Anty Lami, Kada a gaya miki komai, ko mutum bai lissafi ba, bai da hankali, ya kalli ƙirar da Allah ya wa raƙumi. Ki kalli kawai ƙira da zubi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya wa raƙumi, ki ce an yi raƙumi ne don ya kwanta ya huta. Don Allah. Sai an ce maka wani kayan sai amale.
Lalle.
Ai yanzu ka zo dai, Allah na tuba Anty Lami, ka ga rago, ka ga tinkiya, ka ga raƙumi, ka ga jaki, ka ga alfadari, sai an ce ma wa za a ɗora kaya a ciki. Yanzu namiji Allah ya halicce ka da ƙarfi, ya baka iko da dama ka auri mata huɗu, ya yassare maka kaifi na tunani, ya zaɓi annabawa a cikinku, ya yi maka bisharori da kuma duk sai ka ce Allah ya yi ne don na ci abinci ni kaɗai, don na yi wa kaina riga ni kaɗai.
Ina.
Ai ka san Allah ba zai wannan abun ba. So da haka maza mu sani Allah ya ba mu wasu ability ne da wani bambanci na ɗabi'a da halitta da ya mana ba don mu kankin kanmu ba. Wanda ba shi da addini ya faɗa, wani bature yake cewa rent, ya ce duniya da kake na gidan haya ne, ya ce kuma biyan kuɗin hayan shine yi wa mutane hidima.
Haya.
Duk abu na shaja'a in za a faɗe shi ko karin maganar Turawa ne, za ki ji sun ce to be a man is not a joke. Ka zama mutum, mutum ma sai aka yi shi da jinsin namiji. A kyautatawa sai aka yi da jinsin namiji, mutuntawa. So da haka maza mu cire wannan abin daga ranmu. Daga sanda ka ji zuciyarka ta fara raya maka ya zan tozarta haƙƙin matata, ya zan kauce wani nauyi da yake kaina, ya zan ba su abin da bai isa bayan ina da shi. Wallahi ka fara duba shaksiyarka, mutuncinka da cancantarka na ɗan adam ya fara rauni. Kar ka taɓa ɗauka wai mugunta kai musu, wai ka ci ba haram. Allah kare ne aka ɗauko shi don gadi ya daina kuma ya koma tunkuyi.
Tab.
Kare ne wallahi ya daina cizo, ya daina haushi, ya koma tunkuyi.
Sai ya tunkuyi. Tab.
Da wane ƙahon zai yi?
Shi ɗin ne.
To in dai kaga ka fara ganin iyalinka a matsayin nauyi ne da kai, ya za ka gudanmar, ya zan samu kuɗi na kewaye wani gurin na je na ci abinci mai kyau in bar su, ya zan ba su abin da bai zai isa ba, ya zan zo na kwanta na yi bacci na san ba su ci ba ko ba su sha ba, kuma ina da ikon da zan. To wallahi ba iyalai ba. Malam ya kawo a cikin Adabul Mufrad yake cewa daga cikin alamomin halakar al'umma, ya ce abin da muka sani a da shine duka al'umma in ta tashi tana ji a kunnenta ana yi mata ihu cewar ku kula da marayunku, ku kula da maƙotanku, ku kula da masu rauni a cikinku. Duk lokacin da mai ƙarfi, ba iyalinka ba fa Anty Lami, kana da ƙarfi ko da wadata, ka ji wane da yake matsala ba ruwanka da shi, Allah ka je asibitin ƙwaƙwalwa na musulunci a duba ƙwaƙwalwarka. Karuwa fa, mutuniyar banza, ta sha ruwa ta ga kare, ta ga bai cancanta. Ni ina iya zira abu na ɗebo ruwa, kare ba zai iya ba, ni in sha ruwa in tafi in bar kare ba.
Shi ba zai iya.
Ki dibi fiɗira ta ɗan adam. To lokacin da kana namiji ka ji wai za ka iya fita, ai ni na sha wahala na nemo kuɗin, ai ni nai kaza, wai ka ji za ka iya zuwa ka ci abinci. Abinci iyalanka ba su ci abinci ba. Ka ɗinka riga wuya 5, 10, iyalanka ba su da wuya ɗaya. Ka je kai sharholiya da kallo ka sa data, ‘ya'yanka baka biya musu kuɗin makaranta ba. Wallahi tallahi wannan babu abin da za mu ce maka sai dai mu ce shafakallah. Allah ya baka lafiya. Dan baka da lafiya ne, rashin ciwo ne. Mata ku daina musu masifa, bai da lafiya ne.
Sai addu'a. Samun lafiya. A to.
Wallahi sai addu'a. To yanzu Anty Lami gida ne fa da namiji guda ɗaya, kamar yanzu a ce ga Al'amin yana nan, ku kuma duka mata. Ku ji an yi wani bugun ƙarfi, an buga ƙofa duk ƙarfi, kan ku ɗaga kai ku ga Al'amin a ƙarƙashin gado. To.
Gaskiya sai addu'a.
To.
Mu da za mu bi bayan ka mu ɓuɓɓuya.
Ku to. Ne in ba a yi ta wannan wanda ɓarayi suka shiga gidan ba, ana buga ƙofa zagin mata yake, ki je ki buɗe, ki ce ba na nan, ki yi addu'a. Shi kuma yana ɓuya zai shiga ko drum ɗin ruwa, yayi drum ɗin ruwa zai shiga.
Eh, shi bai yarda ma da addu'ar ba kenan. Allah ya sauke.
A'a maza gaskiya wannan a canja, Wannan ba ma tunani ne mai kyau da za mu yi magana a kansa ba. Abubuwan da za mu zaɓa kawai, gaɓoɓin da za mu yi magana a kai shine za mu fara yanzu daga aure, nauye-nauyen da aka ɗora namiji gurin aure. Sannan sai mu zo mu namiji an yi aure, nauye-nauyen da aka ɗora masa. Sannan sai mu zo mu ɗauko namiji an haihu, nauye-nauyen da aka ɗora masa. Sannan mu ɗauki namiji ya aurar da ƴa ma, nauye-nauyen da aka ɗora masa. Meye nauyi ne yadda ake yawan faɗarsa a matsayin nauyi, ko ko a'a ni'ima ce ta Allah ya ba shi wata dama da zai wani abu domin cikar kamalarsa da cikar sunansa? Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana dakatar.
Gamdakatar ba.
Kin san gamdakatar a jira?
A'a, kar mu ja wannan zancen lokaci. 07035151376. 07035151376 ita ce lambar da za a kira domin neman shawara ko tambaya. A madadin Malam Abdulkadir Alahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jin mu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.